Shugabanni, ku kula da almajiranku, ku kula da almajiranku, ku kula da almajiranku. Ranar da Allah zai tutse ku, tuhume ku garin yaya. Wani abin ko babanka ba za ka rabawa ba, amma me ya kai ka ka raba ga wanda ya fi uban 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 ka daraja? Gyara ya kamata ku tashi ku yi, inda wanda ake lallaba, ake lallaba, ake lallaba, ake lallaba, hatsari annabi ne. Tun da kana ce la tarfa'u asawatakum a kansa, wa qaddimu bayna yaday najwakum a kansa, la taqulu ra'ina wa qulu zirna a kansa, kaza kaza a kansa. Wallahi kai a hankali. Haka yake ce, eh, haka yake mana. Sai kaga duk lalacewar hadisi ra'ifi, in dai ya taɓi mutuncin annabi, to mai rabin mai girma ne a gurinsu. Duk abin da ya kamata a kula na gyaran addini da ibada ba shi za a kula ba. A'a, ya za a taɓa annabi? Ko da karatu ne, me amfani ka gaya wa almajiranka abin da zai rage mutuncin annabi a gurinsu? Me amfaninsa? Misali, ai taron maulidi ake. Me yasa duk tarurruka ba za a taɓa ba sai shi? Akwai Independent Day, annabi yayi, ya ce ayi, me yasa ta ba za a soke ta ba? Akwai Amalgamation Day, me yasa ba za a taɓe ta ba? Akwai Carnival Day, me yasa ba za a taɓe ta ba? Akwai Children Day, me yasa ba za a taɓe ta ba? Akwai Workers Day, me yasa ba za a tsitsige wa wannan ba? Saboda ba a sa annabi ba. Ai da barna a nan, akwai barnar da ta fice cikin can. Ba haka ba ne? Laifin me suka yi? Sun tara maza da mata, ku ce musu su bari, ba haka ɗin nan babu kyau. Amma ƙur'anin da kuke a taron maulidinku yana da kyau, hadisin da kuke yana da kyau, siratun nabi ɗin nan yana da kyau, taruwa da kuke a sada zumunci yana da kyau. Inda kuka ware matan nan a can, kuka ware mazan nan a nan, dukkaninmu dole mu girmama Muhammadun Rasulillahi bayan la ilaha illallahu. Idan muka ce ba za mu girmama shi ba, lalle ba mu cika ba. Da wannan girmamawa ne ya shafe shi ai, saboda ko so ɗaya aka ambace shi, shi aka girmama. Sannan kasadin ciki soyayya, tunda an ce annabi shikenan sai kai saranda. Sai ka ji duk abin da yake ba shi da wani tasiri sai a ɗauko. Wannan ake ta magana akan an haifi annabi da shayi da menene. Da Allah, an ka da ɗaliban ka kin wannan, ko kuma me za su ƙara da shi? Me ka ƙara musu? Wataƙila in ka zo ma gurin ɗaliban nan ka tambayi mutum hukuncin sallar ƙasar bai iya ba. Tunda malam ne kai, yaya ga ma yanfa'un nas, abin da zai amfanar da mutane, ka gaya masa abin da zai tauyi imaninsa. Ba challenging nake ba, shawara nake ba shugabannin waɗancan da suke halin zindiƙanci ga waɗannan da suke halin tauye Muhammadin Rasulillahi. Ko da kai ba kai, to ku yi ƙoƙari ku gyara, kowa ibari. In ba haka ba, yau ma yad'u kullu unasin bi imamihim, ranar da za a kira kowa da ogansu, kaga tuka ka zindiƙawa, kaga tutar ka mune a ada'u Muhammadin, maƙiya manzon Allah. Me yasa ta yi? Ai wa kullun yub'asu ala ma mata alai, kowa a bisa abin da in mutu a kansa za a tashi. Don gudun kada muridai su watse, sai ai ta katobara, ana sabon Allah, ana halatta haram, ana haramta halal, dan kar a bar shehu babu muridi. Muridai ku watse, kowa i tafi, ku banni ni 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 kadai, ina nan akan bin Allah da annabi. Shekarar nawa ce can kuma? Kada almajirai su tafi, kada mabiya su kauce, kada alfanu ya kau. Kullun so nake zama wani celebrity, a ce ai yayi na ake. Dan haka duk inda zan taɓa annabi ko in kushe shi zan yi. To wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku shugabannin da ba kwa yi, wallahi na ƙasan zai ja muku bala'in da babu mafita.
Zai ja muku bala'in da babu mafita, bala'in da babu mafita. Kai, duk ilimin da bai zai girmama manzon Allah ba, rufe shi. Duk karatun da ba zai girmama annabi ba, rufe shi. Tun da na ga Allah ya girmama mun kai Muhammadin Rasulullah. In waninka bai girmama ba, ni a wajena ma hadisin maudu'i ne, ƙarya ne. Babban hadisi sahihi in ji ya jinjina ma Muhammadin Rasulullah. In an samu wannan shine nagarta da shi imani yazidu wa yankusu. Imani yana daɗuwa kuma ina raguwa. To kullum wanda ifika istigiraki ga girmama Allah da annabi, imaninsa ya fi hawa. Allah ya sa an fahimce ni. Shi kuma wanda ifika cikin wulaƙanta lamarin Allah da annabi, imaninsa ƙasa ƙasa ike. Har ya zo ka ji an faɗi shehun wancan ya fi ganin girman shehun fiye da manzan Allah. A faɗi malamin wannan kaga ya fi ganin girman malamin fiye da manzan Allah. Ka gaya masa la yu'minu, bai ba shi da imani in haka ta tabbata. In an faɗi manzan Allah, cire hula ake.
Allah ya kara maka lafiya. Cika ma muradi na manzon Allah.
Ku farka, ku shugabanni, ku farka, ku farka, ku farka, ku farka. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah ba azalimin bayi ba ne. Ba zai yiwu ka koyar da almajiri iskanci da fasikanci da kafirci ba, ka ce a kiyama babu ruwanka, ƙarya kake.